أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا. ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا. فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا. أن دعوا للرحمن ولدا. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا. وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك، فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين، لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد، هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا؟
الله أكبر. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم أيها الأخوة ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya azurta mu da haɗuwa a cikin wannan anguwa, a wannan layi, a wannan masallaci mai albarka, wanda yake tun da aka gina masallacin ba taɓa yin wa'azi irin haka ba.
Sai yau. Amma kuma gashi saboda himma na mutanen anguwan, kai ka ce an yi wa'azi ya kai 100. Irin yadda suka fito kwansu da kwarkwatan su, ko Hausa take cewa in an fito da yara da manya aka ce sun fito kwansu da kwarkwata. To sun fito kwansu da kwarkwata don sauraron abin da malamanmu suka zo da shi na tunatarwa daga cikin littafin Allah mai girma, Alƙur'an Karim, da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna ainihin yin addu'an fatan alkhairi jama'ar wannan anguwa, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah kuma ya ƙara haɗa kan kawunan ku akan tafarki madaidaici. Ga sunan yara rututu, kai ka ce kamar jiya ma an zo, yau an dawo. Allah ya ƙara ma wayannan yara namu albarka, kuma da mu da su duka Allah ka shiryar da mu bisa hanya kamar daidaiciya. To wannan ƙungiya mai suna Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, kullum abin da take kira shine a tashi a yi karatu don a fahimci wannan addini. Wannan addini in ba a yi karatu ba za a fahimce shi ba. Shi yasa kullum ake ta ƙoƙarin wa'azi lungu da ƙauye. Duba abin da ya gudana rana ita yau, daga rana ita yau Asabar, Alhamis har zuwa rana Asabar da dare a local government ɗin Ikara, an shiga lungu da sako, an tuttura malamai sun yi wa'azuzzuka a wayannan kwanaki guda biyu ko kuma yinnuka na uku, Alhamis, Juma'a, Asabar, sannan aka yi addu'a aka tashi. Wato wannan yana ƙara nuna cewa kullum wanda wannan ƙungiya mai albarka take kiran mu shine mu tashi mu yi karatu. Idan ba mu yi karatu ba, to ba yadda za a yi mu fahimci wannan addini. Addini ne wanda yake komai akwai yadda aka ce a yi, kuma ba za ka samu lada ba sai ka yi yadda aka ce a yi din. Mutum da yake ko komai ana so a yi shi yadda aka ce a yi, ba yiwuwa kuma a yi din yadda aka ce a yi sai da karatu. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, muna ainihin kiran wato junanmu da mu dage wajen neman fahimtar wannan addini. Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu kuma ya azurta mu yin aiki da abin da ya fahimtar da mu. Kullum ana ta cewa a tashi a karatu, ma waɗansu saka ga ba sa motsawa. Allah ya sauƙaƙe. Ya za a yi kuma a fahimci wannan addini in ba an yi karatun ba? Ba zai yiwu ba. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu sanya 'ya'yanmu, mu karantar da su, mu yi jagorantar su hanya madaidaiciya, shine zama lafiya a gare mu. Allah ya ji kan babban malaminmu a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi rahimahullah, yakan ce wato abin nan karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. To in ko haka ne, to ya za a yi in ba a yi karatun ba kuma a zauna lafiya? To haka da karatun ne ake gane wannan addini har ya zamanto an kira zuwa gare shi. Allah ya taimake mu. Wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam ya tarar da waɗansu sahabbai suna karatun Alƙur'ani mai girma, suna karanta suratul Zilzala, idza zulzilatil ardu zilzalaha. Haka magana Musa tana da sura.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إذا زلزلت الأرض زلزالها.
Na'am.
وأخرجت الأرض أثقالها.
Na'am.
وقال الإنسان ما لها.
Na'am.
يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم.
Na'am.
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Allahu akbar. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce idza zulzilatil ardu zilzalaha, idan aka girgiza ƙasa girgizawa, Wa akhrajatil ardu asqalaha, ƙasa ta fita duk wani abu mai nauyi da ke cikin ta. Manzo Allah da manzon su kadai suka sani. Wallahi Allah ya ce wannan ƙasa da kuke gani, tashhadu ala kulli abdin aw amatin bima amila ala zahriha. Yaqulu fulan Ibnu fulan fa'altu kaza fi makani kaza wa kaza. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce da sahabbansa, labarin da ƙasa za ta bayar ranar alkiyama shine ta yi shaida akan kowane bawa namiji da kuma kowace baiwa mace. Akwai inda mutum zai shiga ba ƙasa? To ƙasar nan da muke yawo a kanta, mu kwanta mu tashi, mu yi yawo mu zauna, ita nan kanta tana yin rikodin ɗin abin da kowanne mu yake aikatawa. Ranar alkiyama Allah ya ce za ta ba da labari. Ta kulu fulani ibn fulani, za ta ce wannan shine wani dan wani, fa'altu kaza wa kaza, ya aikata abu kaza da abu kaza. Saboda haka idan ya ce mutum zai gardama, to sai kuma a sa gaci lokacin da yake, sai a nuna mutum gashi lokacin da yake aiki. Saboda haka yan uwa mu ji tsoron Allah. Duk abin da mutum yake yi Allah yana ganin shi, kuma ana rubutawa. Allah subhanahu wata'ala ya fi mana. Kenan menene abin da ya kamata a himmatu bayan an yi karatu? Shine kuma a yi aiki da shi, sa'annan kuma a yi ta tuba. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce kowace rana yana yin istighfari 70, wata ran ma yana yin 100. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi istighfari 100 a wuni guda, to mu kuma fa, mu su waye? Mu nawa ya kamata mu yi? Allah ka shirye da mu. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya mu wannan al'umma na wannan yanki, Allah ya masa albarka. Kuma abubuwan da aka yi tun wajen sallar magariba har zuwa yanzu ana ta wa'azi, kuma mana mutane ga sunan idan su har ba wani alaman bacci in ba yara 'yan ƙanana ba, wanda yake nuna cewa eh, al'umman nan suna buƙatar wannan wa'azi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya sa wannan wa'azi ya amfane mu, ya amfani 'yan uwa musulmi baki ɗaya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya, ka ba mu gama lafiya. Saboda lokaci ya riga ya tafi, nan da ke cewa assalamu alaikum. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina fi kulli makan, fastaghfiruhu yaghfir lakum, innahu kana ghaffara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.